Salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna gode wa Allah da ya ba mu ikon ganin wannan lokaci a cikin sabon shirinmu na Musayar Basira, shiri da a har kullum yake zuwan muku da baƙi daban-daban waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su ƙwarewa a wani ɓangare na al'amura na rayuwa. A yau muna tare da baƙo daga jihar Yobe, ina iya cewa ɗan asalin jihar Yobe a garin Bade kenan, amma kuma yana aiki a Abuja a wato Tertiary Education Trust Fund, ma'ana wata gidauniya da take kula da al'amura na karatu na manyan makarantu kenan, ko ba haka ba?
Haka ne.
To alhamdulillah, to muna maka barka da zuwa malam.
Alhamdulillah.
Masha Allah, an zo lafiya.
Masha lafiya kalau malam.
To da kyau, masha Allah. To da farko zai kyautu kaɗan gabatar mana da kanka ɓangaren suna kenan, in ya so daga nan kuma sai ka ba mu takaitaccen labarin rayuwarka, abin da ya shafi karatu da aka yi har zuwa matakin da ake yanzu a taƙaice.
Alhamdulillah. Na yi murna da abubuwa da na zo na samu wanda ban taɓa tsammani ba a rayuwata.
Ma'ana a gidan Wisal kenan.
A gidan Wisal ATV.
ATV. Na.
Kuma ina murna da wannan al'amari.
Masha Allah.
Ni dai sunana Yahaya, sunan mahaifina Kodabu.
Na'am.
An haife ni a jihar Yobe. Ni ɗan ƙaramar hukumar Bade ne, wanda ake cewa Bade Local Government.
Haka. Na'am.
Muna da kuma wani suna da ake ce mata Gashuwa.
Na'am. Ok, Gashuwa babban gari ne, ma'ana kamar Bade yana ƙarƙashin Gashuwa kenan.
Abin da zai baka mamaki, Bade ɗin yare ne.
Ok.
Sunan sarkin mu Mai Bade.
Aiwa. To ai mai kaman na ga yaren Kanuri ne ai ko?
Sarki kenan. Ya to ai muna daga ainihin Borno aka cire mu.
Haka.
Ita Yobe ɗin.
Haka.
So shi yasa muka samu wannan Sarauta Mai Bade.
sarautar. Yanayin sunan ya zama iri ɗaya.
Yauwa. To amma sabida zamantakewa akwai Hausawa, akwai Fulani, akwai Bare-bari.
Haka.
To shi yasa sunan in dai ka samu mutum ka ce kai ɗan Gashuwa ne, to zai iya sanin daga ina kake.
Haka.
In kuma ka ce kai ɗan Bade ne, duk wani JAMB form da za a cika ko wani abu dai da ake nema a ce local government, to Bade ne.
Haka.
Za ka ga an sa Bade Local Government.
Na gane.
Shi ne code ɗin shi a ko da waya ne na salula, in kana neman code ɗin za ka ga an sa Bade.
Haka. To yanzu Malam Yahaya, kamar wato Gashuwa ita ce headquarter kenan ko?
Yawwa.
Bade kuma ƙaramar hukuma.
Haka.
Na'am. To da kyau. Kuma na ji yanayin maganar ma kaman malam yana da alaƙa da Kanuri, ƙila ko asalin wani ɓangare ne na Kanuri ko mutanen Bade.
Eh, Bade ba mu da asali da Kanuri.
To.
Amma mu Bade mun zauna a ƙarƙashin Kanuri.
Haka.
Saboda emirate ɗin daga ainihin Mai Gazargamu ta zo.
Haka.
Su Bare-bari su ne wanda muka zauna tare da su.
Na gane.
So ya kasance lokacin da muke makaranta kamar na matakin sakandare, ya zame mana kaman kana da two option.
Haka.
Ko ka yi ɗauki language, Yare, ko na Kanuri ko kuma na French.
Yare. Haka.
So idan ka ɗauki French, to kaga za ka koyi Faransanci.
Haka.
In ka koyi Kanuri, in ka ɗauki Kanuri za ka koyi Kanuri.
Haka.
So saboda zamantakewa tare da waɗannan Da tasirantuwa.
Da tasirantuwa. Wannan shine yasa.
shi ya sa kake ganin akasari mutane sai su ɗauka ai mu duk gaba ɗaya mu ma Bare-bari ne.
Haka ne.
Amma na gaya maka mu Badawa ne.
Haka.
Mu kuma muna da ainihin yarenmu ita ce Bade.
Haka.
Muna da masarautarmu Mai Bade muke da shi.
Masha Allah. Masha Allah. To alhamdulillah, in muka dawo ga karatu na Malam Yahaya.
Eh.
A karatunka a can gida ne ka yi shi koko a ina ka yi, sannan a wace makaranta? Ina nufin can ƙasa-ƙasa da kuma ƙasa kwaleji da kuma abin da ya shafi karatu na gaba da wato kwaleji kenan.
Da dai sauransu. To alhamdulillah. Karatu dai kamar yadda malam yake magana.
Haka.
Ni na kasance mahaifina ya rasu ina da shekara 3.
Haka.
Kamar yadda malam yake magana, ni ma ni na sa kaina makaranta.
Allahu Akbar.
Ba wani ba ne ya
Kana nuni ga Malam bin Uthman a shirin da muka gabatar da shi, irin yadda ya tashi ya karatu saboda kishin abin da san da yake yi a wancan shiri namu da muka yi da shi da ya gabata.
bin Usman Kaman shirin da aka gabatar na baya. Na'am.
Na'am.
To shi yasa ni ma ni na je na sa kaina makaranta.
Gaskiya ne.
Saboda na kasance babana ya bar ni a shekara 3 ya rasu.
Allah sarki.
Mahaifiyana ba ma tare da ita, sai na tashi a wajen kakana. So a zamanin baya idan aka ce mahaifinka ya rasu, to za a iya ɗaukin ka a kai ka gidan ko ƙanin babanka ko yayan babanka. To sai aka kai ni gidan ƙanin babana. To sai na kasance, kasan rayuwa, ɗa dai in aka ce wannan ba kai ka haife shi ba, akwai abubuwa da dama da zai gani a rayuwar shi.
Gaskiya ne.
To ni fa na kasance a rayuwata, ni firamare da ake yi so ɗaya, ni so biyu ma na yi a rayuwata. Saboda wani hali da na samu kaina. Wanda ni na san kan wannan abu.
Allah sarki.
To haka dai na yi primary school nawa. Sai na zo ni secondary school, na yi secondary school JSS 1, 2, 3 a Gashuwa. Sai na je na yi technical school a Gaidam. Shi kuma makaranta ne wanda ake koyar da sana'a. To a wannan ɓangaren na karanta bricklaying, blocklaying and concreting. Ya za a yi gini. To Allah cikin ikon shi sai dai na samu na kammala wannan karatu ɗin. Tunanin idan zan tafi makaranta tun da mahaifina ya rasu, me zan yi? A lokacin da abokaina suna murna za a gama makaranta, ni kuma ina kuka.
Allah sarki.
Saboda ya zan yi in samu abin da zai sa je na makaranta zuwa gaba.
Wurin ci gaban kenan. Eh, gaskiya ne.
Tunda kakana gashi nan a ranar da zan gama secondary school, a ranar ya rasu.
Allah sarki.
To kaga na dawo ba ni da wani tallafi wanda ya wuce wannan kakan na. Sunan kakana Hamza, ya taimake ni wanda ba zan taɓa mantawa da shi ba har abada.
Allah sarki. Gaskiya ne.
So ana cikin haka sai akwai wani bawan Allah da na zauna a wajen shi, sai ce min ya dace in tafi Kaduna saboda in samu wayewa abin da yake gani. Sai na ce to shikenan. Sai na tafi Kaduna Polytechnic, na yi wani course da ake kiran shi building construction. Sai na yi certificate. Na nemi civil engineering.
Wato ilimin da yake da alaƙa da fasaha na gini.
Da gine-gine, Na gini. To na nemi a bani civil engineer in zama engineer. To babu tallafi. To ana cikin haka fa abun nan ya faskara. Sai na dawo, sai na zo na yi applying na interview na NDA. Sai na samu kaina a NDA.
Makarantar horar da ƙananan hafsoshin soji Na Kaduna.
Makarantar sojoji. To shi ma babu wanda zai tsaya. Ina kallon wannan makarantar dole na bari. Ana cikin haka. Sai na dawo, sai na zo na Polytechnic a Damaturu, Federal Polytechnic Damaturu. Sai na karanta statistics. Ƙididdiga kenan da Hausa muke kiran shi.
Gaskiya ne.
Da na karanta wannan ƙididdiga ɗin da ni ina so da in karanta engineering. To amma duk abin da za ka yi, idan Allah bai sa shi ne za ka yi ba, bayan da za ka yi.
Gaskiya ne.
To a wannan lokacin da na karanta wannan statistics a diploma level, ba ni da zeal cewa ita ce sana'ata. Kawai dai na yi ta ne kawai a haka.
Gaskiya ne, ba wai kana da wata manufa ba ne mai kwari a kai.
Ba wani ina da wata Yawwa. To amma bacin na gama wannan diploma din a statistics, course din mathematics and statistics da lissafi ne da ƙididdiga gaba ɗaya haka. Sai na ce to ba wani abu. Sai na dawo bacin na gama, sai na ce to in haka ne bari in dawo in yi wannan statistics in ya zame mini sana'ata. To dawowa na sai na yi HND, na fara a Federal Polytechnic Damaturu. Allah bai yi ba, sai na bar wannan Federal Polytechnic Damaturu, sai na koma Hassan Usman Katsina Polytechnic. A nan na yi HND statistics.
Haka, a wace jiha kenan?
A jihar Katsina. So da na yi wannan HND a statistics, kar ka manta fa, Allah cikin ikon shi, secondary na da na gama, a shekarar da na gama wannan secondary, a wannan shekarar aka bani aiki a wannan secondary din.
Allah sarki.
So tallafi na da na samu na tafiya makaranta daga wannan makarantar ne.
Haka. Kuma da ka tafi kana nan a matsayin ma'aikaci ne a makarantar, za ka dinga dan samun wasu 'yan kuɗaɗe suna shigowa.
Da wannan Ma'aikaci. Masha Allah. To haka har na zo na yi HND a statistics. So da na yi HND a statistics, Allah cikin ikon shi sai na duba ashe mu muna da rauni.
Haka ne.
Babu kaman al'ummar musulmi.
Course ne mai kyau, amma mutanenmu da yawa ba sa son yi.
To kafin mu kai nan, Malam Yahaya, shi duk da yake ba shi ba ne asalin abin da ka so ka karanta ɓangaren ƙididdiga da lissafi, abu ne ya zo daga baya. To amma dole ba za a rasa wani abu da ya ƙarfafa gwiwarka ba ka ji cewa bar dai in shiga in yi wannan karatun.
Na'am, haka ya faru. Abin da ya sa kaman kai min wannan tambayar na ji daɗin shi. Akasari idan ka tsaya ka duba za ka ga al'ummar musulmai babu kaman na gida.
Haka.
Saboda lalaci da jin tsoro da wasu abubuwa da iyaye suke da abokanai sukan sa mutane akan cewa ai lissafin yana da wahala.
Haka.
Sai na ce to in yana da wahala ni bari in je.
Gaskiya ne.
Ni ba ban san komai ba lissafi, amma na ce to bari dai in je.
Allah sarki.
To sai na tunkari wannan lissafin. Ya kasance a ainihin ajin da aka karantar da ni, ni ma zan tashi in karantar da ɗaliban 'yan uwana.
Na'am.
Daga nan sai na gane akan ashe lissafi ɗin ya fi ma sauƙi a dukkan wani ɓangare.
Allah sarki.
Kuma kana gama lissafi aiki yana jiranka, saboda wanda suke karanta lissafin ba su da yawa.
Haka. To yanzu Malam Yahaya, kai a naka tunanin menene yake sa mutane ke tsoron lissafi ne? In aka ce ga karatu, in dai da lissafi kowa za ka ga yana ja baya yana gudu.
Abin da yake kawo wannan abu, na gaya maka akwai wani abu da muka rasa mu kaman al'ummar musulmai wajen karatu.
Haka. Gaskiya ne.
Ba mu da guidance. Guidance shine kamar mutanen da za su zauna su dinga taimakawa ɗalibai idan za su yi karatu. Ba kowane course ba ne za ce yaro ya je karanta.
Gaskiya ne.
Ba kowane course ba ne mahaifi zai ce wane ya je karanta.
Gaskiya ne. Haka.
A'a, a duba cancantan shi da muhimmancin shi a wajen al'ummar musulmi.
Gaskiya ne. Haka.
To kamar yadda kake wannan magana ɗin, akwai wasu iyaye su sukan gaya wa yaransu ai lissafin nan yana da wahala.
Haka.
Sai ka ga yaro ya ji tsoro.
Ƙwarai.
Wasu kuma abokanai ne, ɗalibai abokanai sai a kai wannan ai course yana da wahala.
Ko ɗalibai ma tsakaninsu abokai.
Kai baka tuna ba lokacin da muke makaranta idan malamin maths ya zo fita muke.
Haka.
To kaga irin wannan su ne ya sa wasu suke gudun wannan lissafi.
Haka.
Na uku, mutane suna magana idan mutum ya karanta lissafi to zai zama malami ne.
Haka.
Shi kuma yaranmu matasa na yanzu a kullum suna gudun karantarwa.
Gaskiya ne.
To idan aka ce an guji wannan karantarwa, kai wani ne ya karantar da kai, kai ba ka so kai ma ka karantar da wani?
Haka. To amma magana ma da suke anya da gaske ne kuwa a ce kawai karantarwa ne mutum zai iya karantarwa, akwai alkhairi tare da shi. Amma kuma anya ai akwai fagage da yawa wanda ya karanci lissafi da ƙididdiga kuma zai iya aiki a ciki.
Alhamdulillah. Ai wayannan maganganu ne. A matsayina na Yahaya wanda na karanta lissafi, ni ina mai gaya maka na yi aiki ɓangare daban-daban.
Ha. Haka.
Ina so nuna maka na yi aiki da NEPA lokacin tana NEPA, ma'aikatan wuta kenan, wutar lantarki.
Haka. Hukumar wutar lantarki.
Na zauna a department da ake ce mashi kwamfuta.
Haka.
Idan ban yi wannan lissafin ba, ba za a kai ni wannan wajen ba.
Gaskiya ne.
Na yi aiki da Federal Medical Center.
Haka.
Federal Medical Center akwai department mai zaman kanshi wanda ake cewa Record and Statistics.
Cibiyar lafiya na ƙasa gaba ɗaya.
Yawwa, to akwai ainihin department da ake kiran shi Record and Statistics.
Gurin ɗaukan.
Ku ne za ku yi ajiye record.
Haka.
Yanzu ba jami'a ka zo ba?
Haka.
Ai yanzu in ana neman record ɗinka, wanda ya karanta wannan statistics ɗin shi duk wani bayanai na mutum in ana so a same shi, to wanda ya karanta statistics a wannan wajen shi za a samu wannan.
Duk wasu bayanai na mutum in ana so a same su. Za a same shi.
Sabida me yasa? Ai yanzu ka shigo Madina karatu.
Haka.
Record ɗinka ake nunawa. An je Najeriya ne an binciko passport ɗinka, kaga document ne wanda ya keep record ɗinka. Da zarar an ɗaura shi a jikin mashin, to kaga hotonka zai fito.
Gaskiya ne. Haka.
Duk information, bayanai da ake nema zai fito a wannan.
Gaskiya ne. Haka.
So duk wanda ya karanta kamar statistics ko ya karanta mathematics ba sai ya je ya karantar ba.
Haka.
Zai iya samun kanshi a kowane ma'aikata. Mu ɗauka masu planning na budget.
Gaskiya ne. Haka.
Ba ƙasan da za ta zauna a ce ba a mata budget ba.
Kasafin kuɗi.
To kasafin kuɗi, to suwa za su yi wannan? Wanda yake da ilimin lissafi da wanda ya karanta wannan statistics su ne za su zo su yi wannan budget ɗin.
Gaskiya ne.
To kaga
Akwai ɓangarori daban-daban da za a yi aiki.
ai ba ma wai Najeriya kaɗai ba, ba ma
Malam Yahaya, aiko harkar su noma ɗin nan da wasu kasuwanci da ake ta abun nan a kansu duk dai suna buƙatar ƙididdiga da su lissafi.
to ai abin da nake son gaya maka shi wannan statistics ɗin ba ɓangaren da bai taɓa ba.
Gaskiya ne. Haka. Gaskiya ne.
Ko a ɓangaren lafiyanka muna da course wanda ake kiran shi biostatistics.
Abin da yake nunawa meye ne muhimmancin lissafi a wannan ɓangaren biology.
Na'am.
Mu ɗauki Alkur'ani.
Allahu akbar.
Maganan Allah ne, kuma shi ya zo da maganan yadda za a ba da zakka, yadda za a raba gado.
Haka. Haka.
Gado ba zai rabu ba sai da lissafi. So ashe malamin Alkur'ani ma ya dace ko alkali ya zo ya nemi ilimi na lissafi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Idan aka zo raban gado zai same shi da sauƙi.
Gaskiya ne.
Ina karanta littattafai da dama, ko da za ka duba tarihin Manzon Allah a wani littafi, za ka ga sun yi amfani da wani abu da muke cewa tree diagram.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tree diagram shine kamar reshe ne sai aka zana ta.
Na'am. Haka.
Shi ne ake neman daga wannan reshen zuwa wannan reshen, daga wannan reshen zuwa wannan reshen. Wannan fa wani abu ne mafi sauƙi a wajen lissafi. Kawai a zane sai a nuna kai daga yanzu ina so in san su waye iyayenka, su waye ne kakanninka.
Allah sarki. Haka. Haka.
Idan na zana tree diagram zai bani.
Haka. Allah sarki. Kaga a sauƙaƙe.
Idan na zo a sauƙaƙe haka, idan na zo na rabon gado, idan yaran nan suna da yawa, idan na zo na zana wannan tree diagram ɗin, to zai iya nuna wannan matan shi guda huɗu, wa'annan ta haifi mata, wannan ta haifi maza, wa'annan tana da yara kaza, wa'annan tana da yara kaza.
Haka.
Tree diagram zai bani.
Gaskiya ne.
Kaga zan samu sauƙi.
Haka.
Ga aure yanzu da ya samu, muka samu kanmu.
Haka.
Akwai wani abu da ake cewa genotype.
Haka.
Shi genotype ɗin yana nunawa mace da namiji idan za su yi aure ana so a je a gwada. Akwai akan samun sikila, wani cuta ne na jini.
Haka. Haka.
To wannan a genotype akwai wani abu da muke kira wai probability.
Haka.
A probability ka san shi Allah shi ke ba da haihuwa. To amma akwai lissafi da ake yi don ya taimaka wa mutane a gani shi wannan da yake da AS, wannan tana da AS.
Haka. Mm.
Idan suka zo ana haihuwa za a samu SS.
Mhm.
Kamar ni zan iya nuna maka, ni ina da AS, matana tana da AS.
Gas haka.
Farkon haihuwa mun samu wannan yaro mai sikila.
Haka.
So kaga shi yasa ina tabbatar wa mutane duk lokacin da aka zo fagen wani abu na ilimi, to a bar wa masu ilimi su tattauna akan wannan abu.
Haka. Gaskiya ne.
Ko yanzu in ka je kamar jihar mu na an ƙasar mu Najeriya, ya kai ya kawo yanzu ba za a yi aure ba sai an yi wannan test na HIV, kuma za a yi test na me?
Kuma ko haka. Gaskiya ne. Mm. Na jini a ga wannan zai iya tafiya da wannan ko ba zai tafi ba.
Na jini. Yawa, masha Allah.
Mm.
To kaga rabon gado percentage ne, percentage ne kawai.
Haka.
In kana da kaza sai a ce an cire percentage kaza.
Haka. Su fraction da waye.
Su fraction babu ma kaman ainihin kaman na rabon gado.
Gaskiya ne. Haka.
Saboda yau inda wani abu ƙwaya ɗaya zai rage shine lokacin da kake secondary an koya maka lissafi sai a ce maka remainder one.
Haka. Haka.
To kaga remainder one da kuma zaka bar shi a remainder one. A rabon gado babu remainder ai.
Haka. Gaskiya ne.
Ko da ya zama one sai an raba shi.
Za a kasa shi, wannan ya je kaza, wancan ya je kaza.
Wannan ya je kaza, wancan ya je kaza.
Gaskiya ne.
So gaskiya akwai abubuwa da dama da mutanenmu suke gudun lissafi, kuma illan da yake tattare da gudun wannan lissafi, ba yanda za ka yi ka karanta science ko ka karanta ɓangaren likitanci ba tare da kana da ilimin lissafi ba.
Mm. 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 Gaskiya ne. To Malam Yahaya, abin da ya shafi wato ilimin lissafi da kuma ƙididdiga, wanda duka a yanayin bayanin da ka kawo duk ka karance su, wannan a ɓangaren diploma, wannan kuma da ka tafi ɓangaren HND.
Ta ɓangaren HND, diploma har HND, wancan kuma na yi digiri ne a mathematics.
Yawwa, yawwa, yawwa. To alhamdulillah. To me bambanci muhimmi da ke tsakanin waɗannan ilimomin guda biyu?
Alhamdulillah.
Ta ina ne suke haɗuwa kuma ta ina ne suke rabuwa?
Alhamdulillah. Yanda dai suke haɗuwa ɗin, duk wanda ya karanta lissafi zai ce maka ai ita statistics, ƙididdiga kenan, ai wata branch ce ta wannan lissafi ɗin.
Mm. Mm. Haka. Mm. Wato wani reshe ne.
Ne wace reshe ne, saboda duk lokacin da aka zo neman za a ba da aiki ana neman wanda ya karanta statistics.
Mm. Haka.
Saboda abin da ya sa nake gaya maka, ba wanda zai ji daɗin aikin gwamnati ko kuma aiki wa ƙasar shi sai ya karanta wannan statistics.
Mm. Mm. Mm.
Saboda kamar su UNICEF, kamar su WHO, wanda ya karanta wannan statistics suna neman shi.
Mm. Haka.
Saboda me? Zai iya keeping musu record, zai iya yi musu analysis.
Mm. Mm.
Analysis shine deep thinking akan matsala.
Gaskiya ne.
Yau kana da wani matsala, tunani.
Yadda za a yi dogon tunani a samar da waraka kan wasu matsaloli.
Masha Allah, ba na ce maka na yi aiki a hospital ba?
Mm. Haka.
Ai idan muna ƙasar mu Najeriya sai muna so mu gane wane cuta ne wanda ya addabi mutanen Najeriya.
Mm.
To a statistics za a gane.
Haka.
A'a, HIV ne, A'a, malaria ne, cizon sauro, yadda addaba mutane. To wa'annan wanda suka karanta wannan statistics din shi za su zo da wannan da gano Adadin wanda ya shafa.
Da kuma gano adadin waɗanda abin ya shafa. Da kuma ɓangaren da ya fi shafa da ɓangaren da ake da ƙarancin abin.
Masha Allah. To shi kuma lissafi, a kullum abin da mutane ba sa gani ba, lissafi, idan yaro aka ce zai yi lissafi sai ya ji tsoro. Babu tsoro ciki. Za ka gama lissafi ba tare da ka ɗauki calculator kana dannawa ba. Calculator shine abin da muke amfani da shi wajen danne danne. To har za ka gama lissafi ba sai ka danna calculator ba, saboda shi yana dealing da wani abu muke ce mashi wai abstract. Kawai x and y, x and y, x and y su ne kawai zaka zo ka dinga gani a cikin wannan abu.
Abubuwan da za ka iya cewa ba a ganin su a fili, ana hakaito su ne, in kaza ya faru to me kaza kaza da kaza.
Ba a ganin su a To amma shi kamar statistics da kake wannan magana, a zahiri, saboda ko da karatu da kake a yanzu, yadda ka samu kanka a jami'a ta Madina, daga ƙarshen karatunka akwai wani abu da ake so ka rubuta, shine ake cewa project.
Abu ne wanda yake a zahiri gashi.
To a lokacin da zaka zo ka rubuta wannan project din, akwai course da ya kamata a karantar da kai ta ɓangaren statistics, shine muke ce mashi wai research methodology.
Gaskiya ne.
Yanda za ka yi carrying out wannan research ɗinka.
Haka, ƙwarai.
To kagan za ka zauna za ka yi developing ko questionnaire ne, a'a, kai za ka je ka nemo information ɗin. To in ka nemo information ɗin, akwai inda aka tsara shi a statistics.
A Larabce suna kiran shi manahiju bahath.
Alhamdulillah.
Hanyoyi na bincike da sauransu.
Masha Allah. To kaga ba a nan ta tsaya ba, ɓangaren noma, agriculture, statistics ta shiga wannan ɓangaren.
Yadda za su samu ƙwarewa.
Sabida me? Na gaya maka statistics kaman makaniki ne na mota. Kaga ba za ka sami kayan gyaran mota ba sai ka zo wajen makaniki.
Gaskiya ne.
Kamar su sufanu, kamar set na duk abubuwa da ya kamata wajen gyaran mota sai ka je. To haka statistics yake. In ka ce za ka yi carrying out research, shi wannan wanda ya karanta wannan statistics din shi zai gaya maka a wannan research din naka da za ka yi ga abin da ya kamata mu nuna maka ka yi amfani da shi.
Gaskiya ne.
Kuma shi dan statistics shi yana duba ainihin values ne. Values shine kamar nambobi. Shi yake interpreting number. Amma shi wanda ya karanta lissafi ba zai iya maka interpreting wannan number din ba.
Da kyau.
Mu je ga misali, ƙaramin misali. Yanzu sai ka duba rediyo, in ka zo za ka rage rediyo sai ka ga ana sa positive da negative. To wannan positive da negative, kai da kanka ka sani duk lokacin da kake danna positive ko sai ka ga yana ƙara.
Ƙari.
In ka zo kana sa negative sai ga yana raguwa.
Negative.
Ko HIV ake ganewa, sai a ce wannan yana da positive, Wancan yana da negative.
Gurin test. Negative bai da shi kenan.
Bai shi da shi. So akasari matsalar da muke da shi, yaranmu da dama matasa sun ajiye wannan statistics a gefe ma, ba sa makaranta su.
Gaskiya ne.
Dan zan iya baka misali kamar inda na yi karatu, mu biyar kawai kacal muka gama wannan karatu.
Allah sarki.
Lokacin da na zo zan yi lissafi, mu 11 muka karanta lissafi. Amma idan ka tafi kudancin Najeriya, abin da zai baka mamaki, har ture-ture ake ana cire mutane daga wannan course ɗin. Shi yasa Sanin muhimmancin wannan abu.
Saboda sanin muhimmancin shi.
Kuma akwai wani abu da yake so in gaya maka. Malaman lissafi da suka karanta lissafi, idan sun samu hanyar shiga kamar su WHO, kamar su UNICEF, instead su zo su taimaka wa al'ummar musulmai su nuna musu fa'idan wannan statistics, sai su ajiye shi a gefe.
Gaskiya ne.
Na ji daɗi kamar yadda ka kira ni ka zo ka ce a yi maka wannan bayani dalla-dalla.
Bayanai ba, Sosai.
Wasu za su ɗauka "Ah, wanda ya karanta statistics ba shi ma da amfani a cikin al'umma."
Gaskiya Ina ai mu a koda yaushe, musamman gidan tibin Wisal, duk wani abu wanda aka ce an je an karance shi, an ba da lokaci, to ai wannan yana nuna yana da muhimmanci. So kuma manufar wannan shirin dama a fitowa da mutane amfanin wannan abun ta yadda za su iya moran shi. So yanzu kaga yadda kai bayani fagage da ake aiki da sauransu, ai muhimman abubuwa ne wanda wannan zai ƙarfafa gwiwan mutane.
Sosai.
Gaskiya ne. To Malam Yahaya, akwai wasu tambayoyi da ƙarin haske da za mu buƙaci mu ji su daga gare ka, amma insha Allah sai bayan mun dawo ɗan takaitaccen hutu da za mu tafi yanzu insha Allah. Saboda haka masu kallo da saurari, muna fatan ba za a yi nisa ba, za mu dawo nan da 'yan mintuna kaɗan mu ɗora daga inda muka tsaya insha Allah.